Malam Jafar Allah ya masa rahama yake gaya mana wannan, baka da baka yake gaya mana. Yace lokacin yana ganiyarsa, yana zuwa Maiduguri, yana fama da 'yan bid'a ba sa son sa, matsafa da 'yan tubbu da 'yan waye. Dan da aka ce in mutum aka ce za a kai shi Maiduguri za a yi masa magani, ya shiga uku. Yasin daga can ake danno karanta yasin daga. Ya ce an sha zuwa a ta karanta masa yasin ana tsire masa albarka. Yasin ɗin da in an yi ta a gona sai ta ƙone. Yasin ɗin da in aka jefa ta a mota, aka yi ta a mota, sai ta yi hadari ta ƙone. Yasin ɗin da ta haukatar da mutane irin nasu fa yasin ɗin da suke yi. Ya ce wallahi ban taɓa kwanciya na kasa bacci ba. Ya ce yamma tana yi dot zan fita ne tafsiri. Haka ya gama karatunsa da tafsirinsa ya je ya dawo. Sai ka ji suna shaggiya ne wannan shaggiya. Ya ce abin da ya yarda da shi wurdi da ƙur'ani. Muna tafiya tare da Sheikh Jafar Allah mai rahama a mota, ko mu raka shi wa'azi ko wani wuri. Shi ba a hira da surutu da shi wallahi. Ƙur'ani kawai za ka je na karanta, kawai ƙur'ani. Kuma galiban barin gaya muku, Malam Jafar ya fi son ya tuka mota da kansa ya tafi duk inda zai. Ina iya tuna duk yawanci wa'azukan da a zamanin shi da yake zuwa garuruka, Kaduna ne, Maiduguri ne, ina ne, Katsina ne, shi yake taka motarsa da kansa. In ya hau ya take sai ya fara alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi. Wannan ni shaida ne, sai dai ka zauna ka ta gengedi. Malam Qur'ani nan ya taimaka masa. Yace ku yasin kuke karanta ƙwaya ɗaya, ni kuma Qur'anin duka nake sauke muku. Malam, kar ka zauna haka, shine abin da zan rufe maka kawai da shi.